Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a dandalin nan naku mai farin jini, Daily Life Issues with Amina and Adama. Yaya Ramadana? Da fatan dai ana nan ana ta ibada. Ku riƙa sanya Queen Amina TV a cikin addu'o'inku, sabida mu ma Allah ya sa muna hannunsa mai albarka a cikin wannan program ɗin namu. Kun dai sani har kullum Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. Amma kafin mu zurfafa, bari mu juya mu yi sallama ga Hajiya Malama.
To jama'a, assalamu alaikum. Ya azumin yake tafiya? Da fatar komai yana tafiya daidai. Ubangiji Allah ya bada lada kuma ya karɓi ibadunmu. To kada dai ku manta dai shafukan nan namu, Facebook, YouTube, Instagram, a garzaya a danna subscribe. Subscribe, subscribe, ina ƙara jaddada muku subscribe, kada ku manta. A yi liking, a yi sharing, a yi comment. So da wannan program ɗin namu mai farin jini, idan kuka yi sharing zai kai ga mutane da dama waɗanda suke buƙatar su amfana da waɗannan darussan da muke sharing da ku kullum. To, bismillah malama.
To, masha Allahu, Malama Adama, an gaishe ki kuma barkanki da azumi. To jama'a, kamar da muka sani, yau muna ɗauke da wani sabon maudu'i.
Barka juna.
Kun dai sani mata na da ƙoƙari. Duk da cikin azumi ne dai, amma gashi mun daddage muna ta himma. Maudu'in namu na yau shine me? Ku kasance tare da kofunan ku na shayi tunda an sha ruwa, yanzu lokacin shan shayi ne, sai mun dawo.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka faɗa muku, dandalin nan naku ne na Daily Life Issues with Amina and Adama daga nan Queen Amina TV, inda muke ɗauke da sabon maudu'in mu yau mai taken 'yan TikTok a arewacin Najeriya. A'a, Malama Adama, ya kika ji wannan maudu'i? Eh?
Babban magana kenan.
Mun shiga uku. Mun shiga uku. 'Yan TikTok yanzu za su ce
Wani abu da ake kira caccaka.
Eh, Daily Life Issues kaza kaza. To ku yi haƙuri. Ba za mu zagi kowa ba.
Mu da alkhairi muka zo.
Mu ba ma zagi, da alkhairi muka zo, 'yan TikTok 'yan uwanmu. To bari mu ji abin da ke faruwa. Malama Adama, mu tsunduma ko?
To mu tsunduma a kafta.
Na'am. To, Malama Adama, kin dai san in kana ga wuri ana abu, ba za ka daɗe kunnuwanka ka ce baka ji ba, baka gani ba, tunda abin ya shafe ka ko ka so ko ka ki. Sanin mu ne dai irin abubuwan da ake aikata a TikTok. TikTok sana'a ce, amma wasu sun ɗauki cewa sai sun yi abubuwan da bai kamata ba a cikin TikTok sannan su sami ɗaukaka. Wanda kuma yake waɗannan abubuwa ba su dace da al'adunmu ba. Amma sun tafi akan haka tunda sun ga suna yi kuma ana biye musu. To tiryan tiryan ana zuwa fa har muka ga inda TikTok ya kawo matsala kwanan bayan nan. Inda aka samu matsala da shehin malami da ke Kano da gwamnatin jihar Kano, abun ya yi ƙamari, ana tafiya dai ba mu san ya za ta kaya ba. To muna fatan wannan abun ya zo da sauƙi kuma ya ƙare, kada ya zama wani abu kuma da zai zama cutatarwa a zuwa ga al'umma. Allah ya taƙaita shi. To Malama Adama, ana ta cece ku ce 'yan TikTok, 'yan TikTok, kuma 'yan TikTok ɗin da gaske ne akwai masu laifi a cikin su abubuwan da suke yi. Amma akwai wata matsala na nan. Kin ga da yawan mu 'yan adam, idan ka ji ciwon kai, to abin da kake fara yi, kai a bani paracetamol in sha ko Panadol, sai ka sha. In ciwon kai ya warke ya tsaya, shi kenan, ka manta da shi. Amma fa duk lokacin da ka ji ciwon kai, ga zahiri akwai wani abu na nan da ya sa ciwon kan nan ya zo, yana da sila.
Ƙwarai, akwai sila.
To da kai mai dubara ne, ko da ka tsai da shi, sai ka koma ka bincika Menene ya jawo ciwon kan nan? Don abun ka iya ƙila ya wuce ko kuma ya zauna na ya ta ruruwa. Wata rana kawai gum ka ji wani abu babba ya taso. To shine ba ma yi. Idan muka bi ta ɓarawo, mu bi ta mabi sawu. Ba wai mun zo mu yabi 'yan TikTok ba ne ko kuma mu ce ba su da laifi. Amma wa'annan 'yan TikTok ɗin, shin mun zauna mun tunanin ko akwai wasu abubuwa, wasu dalilai da ke sa su yin irin wannan abun da suke yi? Don wasu su fa akwai dalili. Shi yasa kike jin wasu in an ɗauke sai a ce a je a yi musu gwajin ƙwaƙwalwa. Don irin wannan tunani ne ana tunani ko da akwai wani abu da ya sa su wannan. To mu a nan namu al'umma, akwai wani abu da muke yi ne da ya samu? Malama Adama, mu juya zuwa ga kanmu mu 'yan arewa. Ko mu so ko mu ƙi, maganar gaskiya shine 'yan arewa shugabanninmu ba sa ƙoƙari sosai wurin taimakon matasanmu. Wannan magana haka take. In mutum ya ga dama ya ga laihinmu, in ya ga kada ga laihinmu, amma dai ga matsalan nan tana ruruwa muna ganin ta. To Malama Adama, wa'annan yanzu matasan 'yan TikTok da ake cewa su daina, su daina, su daina.
Na'am.
Da za su daina yin TikTok, me za su yi?
Sai su yi Boko Haram.
To kin gani?
Ko su je suna bandit.
Kin gani?
Saboda babu abun yi.
Amma kin san ga zahiri haka ne. Mutane ku yi haƙuri da mu, dole mu fito mu faɗi yadda abun yake. Wa'anda ba sa TikTok, kada ku manta suna can kuma suna ba da bayanan sirri, ana ɗaukan mu nan. A kwantar da kai a daji a yanka ka. Wa'anda abun ya shafa sun sani. Akwai speaker ɗinmu na Zamfara da aka kwantar da mahaifin shi. Dattijo tsoho wanda bai da lafiya. Aka yanke shi, aka kashe shi. Haka aka yi jana'iza a Zamfara lokacin aka yi jana'iza kawai babu shi.
Babu gawa.
Bancin an wahal da shi, an ta karɓan kuɗi a hannun shi. Eh? To irin wa'annan abubuwa yanzu, Malama Adama, kin ga ba gwamnati ce an ka kafa ba a birnin tarayya. Gwamnatin nan da aka kafa yanzu na Baba Tinubu, babu rana mai fitowa ta faɗi da ba a yin appointment. Kullum ana appointment, su ES ne, ciyamoma ne, su menene, kwamitota ne da ake naɗawa. Amma kaso nawa ɗan arewa ke samu? Har dai in kika yi magana mu can irin Zamfara da Sokoto, shiru kake ji. Babu wani kwakwa da zaki ga haka, kuma wai akwai manyan mu a can fa. Amma da ƙyar ki ga su basu ko basu ɗauki abin da muhimmanci ba ko menene ko wani yarfawa ne da suke yi, basu damu ba.
In ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, suna gani a ƙwarai.
Ko gashi Malama Adama, shin ba ku da ƙoƙari ku samo ma matasa abun yi? Yanzu in an ka yi magana cikin ma ƙalilan ɗin da ake ɗan ɗiba a kai, za ki ga akasari maza ne. Kuma akwai mata da suka ci littafi, suna da digiri da digirgir, suna nan, duk suna nan zaune yashi. Iyaka in an yi wuta ana aikin state government, in ta tsufa ta tsufa sai a bata perm sec. Shi kenan an yi ma mutum ƙoƙari. Iyaka girman kenan da ake a state, aikin state, aikin state dai. Me yasa ba ma zuwa federal kuma muna da manya a can? Ku manya da ku nike, me yasa ba kwa taimakon matasan ku? Sannan matasan nan ba dole ma sai wanda ya boko ba fa. Akwai masu sana'o'in hannu. Wa'annan 'yan TikTok ma kuna iya amfani da su sosai a hanyoyi da yawa na alkhairi cikin al'umma. Ba a yi. Akwai wanda san bai yi karatu ko baka yi karatu ba, akwai gurbin da za a saka. Malama Adama, don shara, cleaning, ba sai an yi karatu ba. Messenger ba sai an yi karatu ba.
Carpenters duk ga
In ma wani abu ne ai ana iya a mutum training ko? Akwai abin da training kawai za a yi mutum na ɗan satuttuka, shikenan ya ƙware. Me yasa ba kwa kai su? Kun ce su bar TikTok, ai duk wanda ya toshe nan ya sa tsanani, wallahi abun zai bulla ta wani wuri ya zama illa. Yau gashi nan kuma muna gani wannan abun mu san inda zai kai ba, Allah dai ya dakatar mana da shi. Amma dole ne a dawo a gyara. Akwai buƙata a gyara shugabanninmu. Idan har abin da kuke faɗi da gaske ne, kuna son yara su sami kamala, su natsu, su yi abin da ya kamata, to ba a natsar da mutum da yunwa. Don da yawa akwai waɗanda da wannan TikTok ɗin suke ci da iyayensu, sun sha faɗa. Kuma kina gani in wani abu ya taso za ki ga iyayen sun fito sun kare su, suna goyon bayan su. Ai in ba sa jin daɗin abu ba za su goyi bayan su ba. Kin gane? So wannan zai nuna miki da wannan TikTok ɗin suna ci da iyayensu. Kada ku manta ba mu face wai baɗala da suke daidai ba ne, amma muna koma ne muna dibo mu kuma laihinmu na al'umma.
Ina ne wannan abun ya fito? Me za a yi a gyara wannan abun? Gyara na gaskiya, na gaskiya, ba wai na fatan baki kawai ba. Kada ku manta, dandalin ku ne na Daily Life Issues with Amina and Adama akan maudu'in mu na yau mai taken 'yan TikTok a arewacin Najeriya. Bari mu je mu kurɓa shayi mu dawo. Ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa. Daily Life Issues ne with Amina and Adama, inda muke tattauna yau akan maudu'in nan namu na 'yan TikTok a arewacin Najeriya. Mun kwana inda muke magana yadda shugabanninmu ba sa taimakon matasa. Ya kamata ku tashi tsaye ku ƙara ƙaimi wajen taimakon su, saboda idan ana son daƙile baɗala ya zama da dalili za a daƙile shi, daƙilewa na gaskiya, ba wai na magana ba kawai. Ba za ka tsaye da mutum kan abin da yake yi ba ka ce ya zauna da yunwa, dole ne ya tashi ya nema. Malama Adama, ko kina da abin da zaki faɗa?
To, gaskiya abun sai a hankali.
Na'am.
Muna ta kullum suka 'yan TikTok suna baɗala. Nan da kai ɗan abu kaɗan a arewa, an san ba wai ina cewa abu ne mai kyau ba, irin baɗala da 'yan TikTok yi. Da ka fito, in dai ka dai ɗan TikTok ɗin nan, zaka ji ca an wani yayi kaza, wani ya kaza.
Na'am.
Amma abin da ya fi bani mamaki shine, idan kika ji yanzu kika kalli account ɗin 'yan TikTok mai irin 'yan raye-rayen nan, za ki ga 3 million views, 13 million views, kaza kaza.
Haka.
Da ta aza da minti guda, an kika zo za ki ga 200,000 views, za ki ga 1 million followers, 2 million followers. Su wane ne ke following ɗin?
Tambaya.
Kuma su wane ne ke zagin?
Su'alun. Tambaya.
Za ki ga followers ɗin nan, in kika duba za ki ga kaf 'yan arewa ne.
Haka.
Babu turawa a cikinsu.
Na'am.
Babu su Ngozi a cikinsu, 'yan kudu. Mu ne nan ke following ɗinsu, mu ne nan viewers ɗin masu kallon su. Kuma shin kuma mu ne masu zagin.
Mu ne masu zagi.
To on what ground muke zagin?
Na'am.
Kin gane?
Na'am.
Yanzu za ki ga video mai mahimmanci, mutum yana program mai mahimmanci. In kika duba sai ki ga da ƙyar ki ga abin nan. Yanzu Daily Life Issues muke yi. Duk wanda ya kalli program ɗin ya san program ne mai ma'ana, ba wai ina yaban kai ba, program ne mai ma'ana, mai faɗakarwa, mai nusar da al'umma matsalolin da ake samu a cikin al'umma da kuma yadda za a shawo kansu. Amma yanzu in kika duba followers ɗinmu, da a ce rawa muke yi da tsalle-tsalle, wallahi da yanzu ba nan muke ba.
Haba. Yalba suna.
Habawa.
Ai da tuntuni.
Da rawa muke da, in kika yi compare yanzu account ɗin mai rawa da tsalle-tsalle da account ɗinmu, sai kin sha mamaki.
Ƙwarai ko.
Kai da kake program ɗin kirki ɗin ba za a zo ba.
Ba za a zo ba.
Amma ana can ana kallo, ana kallo, sai an gama kallo tas, an nishaɗantu, an ji daɗi, sai a je kuma ana suka. To who is fooling who?
Ana suka. Who is fooling who? Su'alun. Tambaya.
Yanzu kwanan nan nake magana da wata uwata, ce ya zaki je kina raye-raye? Sai ta ce min to in zo in duba bidiyon da ta sa karatun Qur'ani take bi ake karatun Qur'ani da bidiyon da ta yi tsalle-tsalle ta yi raye-raye. Bidiyon da ta yi tsalle-tsalle ta raye a cikin awa da ta sa shi, awa guda da ta sa shi, ta samu viewers 4,800. Wanga nan na compared to awa din tare ta post ɗinsu na karatun kwata-kwata in yayi wuta mutum 100 suka kalla.
Suka kalla. Just imagine. Sunan wani expression.
To kin gani?
Wai shi just imagine.
To yanzu me, on what ground ne muke suka muna zagi?
Na'am.
Mu muke supporting din baɗalan, kuma mu muke sukan baɗalan.
Na'am.
Kin gane ai?
Na'am.
To shine abun na kasa haɗa ɗaya da biyu. Na kasa gane to wai me yasa ma in the first place ake zagi? Tunda abu ne wanda kuke so.
Na'am. Ai malama Adama.
Abu ne wanda kuka nuna kuna nishaɗantuwa da shi.
Na'am. Ai akwai wani abu. Wato ran nan na je birnin Kano. Da na je birnin Kano da yamma a wata 'yar unguwa na nan. Da yamma sai na ɗan fito ina ɗan takawa ni da ƙawata. Mun ina ɗan kallo tunda ba nan nike ba, amma kin san dai ina son Kano. Sai na fito muna ɗan takawa. Da muka kai wani lungu sai na ga wasu 'yan mata suna fitowa masu haɗararren kwalliya. Ni ban taɓa ganin irin wannan kwalliya ba. Kwalliya hoda iya hoda, jambaki raɗau iya jambaki. Ina cewa haɗin Kano gidan kwalliya.
Sai ta ce min, amma za ki sha mamakin wani abu. Sai na ce me? Sai ta ce maza ne fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na ce a'a, kamar ya? Sai ta ce kalle su da kyau. Wallahi Malama Adama, da na duba maza ne. Daidai magariba. Na ce me yasa suke kwalla? Wai za su je ofis ɗinsu.
A Kano.
A Kano za su je ofis ɗinsu, za su je wurin neman maza. Na ce maza nemi maza? Ce eh, aikin kenan. To kuma kin sani in kika duba akasarin 'yan daudu za ki ga shaddar da suke sawa, wani magidanci da iyalin shi da aikin shi bai iya sa shadda.
Wallahi bai sa shi.
Shin ina tambaya Malama Adama, su wane ne masu bin su?
Wallahi bai sa shi. Masu bin su, su waye?
Su wane ne?
Abin kenan. Ina suke samun wa'annan kuɗin?
Wane ne ke biyan 'yan daudun nan da har suke irin wannan sa hoda da jambaki? Wurin waye suke zuwa? Za ki gansu a su Tahir Guest Palace, hotelolin Kano duk su ne ciki. In kika zo nan Abuja ma za ki gansu, su ne big boys cikin gari. Suna sa shadda. Nan lokaci kaɗan za ki gansu da motoci. Su wane ne?
Lokaci kaɗan.
Su wane ne?
Wallahi lokaci kaɗan.
Mu gaya ma kanmu gaskiya. Yau wannan gaskiya ne twa da twa. Jama'a 'yan arewa, mun san za mu sha zagi, amma ba komai. Mu dai aikinmu a nan daily life issues. Issues. Matsalolin yau da kullum shi muke ma bulala. Ko a so ko kada a so. Aikinmu kenan, mun ɗaukar mu za mu yi. Su wane ne ke patronize wa'annan 'yan maza? Shi ne nake so in sani, Malama Adama. Me yasa masu patronizing ɗinsu ba sa saka su a hanya madaidaiciya?
Taya ɓera ɓari ake cewa?
Gashi nan muna ganin 'yan TikTok, 'yan TikTok ɗin sun ma yi malamai ƙafa. Sun yi su ƙafa, sun yi su. An fito an kare su.
Ƙwarai.
Eh? Abu nawa aka yi a Kano? Mutum nawa aka kashe? Giya nawa, motar giya nawa aka kama? Ana samun wannan irin concentration. Kina son ki gaya mini wannan yarinya yanzu da ta yi suna haka, ta wuce Kano, ta wuce Najeriya, ta wuce ko da karatun Ƙur'ani take za ta yi wannan sunan?
Ina.
Wa zai santa?
Wallahi babu.
Wa zai santa? Amma gashi na yarinya ta daka tsalle, ta zama jaruma, ta zama celebrity. Kin ga motar ta ma da take hawa kuwa? Benza take hawa fa. Ni ban taɓa yin irin wannan mota ba. Ko kin taɓa yin ta, Malama Adama? Ina ta same ta? Jama'a, kada mu rena ma kanmu wayo, mu gaya ma kanmu gaskiya. Idan ana son a yi gyara ne a yi gyara, idan ba za a yi gyara ba a daina ɓacin wa'annan bayan Allah. Sun san hanyoyin da suke bi suna samun kuɗin su. Ku masu magana nan ku ne ke patronizing ɗinsu.
Su suke patronize.
Eh, manyan mu ku ne. Don ni nan ba kuɗi gare ni ba balle in ba ɗan TikTok. Saboda haka jama'a, na san kuna jin daɗin wannan topic da muke a kai. Bari mu je mu kwarkwada ruwa mu dawo. Ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa. Daily Life Issues ne with Amina and Adama, inda muke tattaunawa akan maudu'in nan namu na yau mai taken 'yan TikTok a arewacin Najeriya. To Malama Adama, kin san mun kwana inda nake cewa sai ka gansu, nike magana 'yan daudu ko? Nace sai ka gansu da shaddodi. Akwai ma wanda na ga yana rauna rauna, yana ɗinka rigar sheɗan. Yana tafiya jela na ja a can kamar wanda ya rako amarya. Yawwa. Sai ka ga sun ɗinka shaddodin nan sun sai mota. Wane ne ke ba su kuɗi?
Gaskiya. Abun yana ɗaure min kai. Abun yana ɗaure min kai matuƙa. Kamar kwanan baya akwai jita-jitan da nake ta ji, ban sani ba ko kin ji, yana ta bin gari cewa 'yan daudu a Kano sun je sun zanga-zanga sun ƙona ofishin Hisba. Yanzu don Allah don Annabi, me waye daudu?
Daudu.
Meye daudu?
Daudu.
Har su waye 'yan daudu, tsirarrun mutane da har suka bunƙasa, suka isa har suke da guts ɗin tashi su je su tunkari ofishin addini kamar Hisba a Kano su ce wai za su ƙona. Wannan me ya nuna? Wannan ya nuna suna da goyon baya. Akwai abu a ƙarƙashin ƙasa, tana ƙasa tana dabo. In ba haka nan ba, ya za a yi? Ni kai gaskiya abun sai a hankali.
Ah to ke Malama Adama, ba ki gani idan ba su da goyon baya, ba ki gani wai a ce wai an kama mutum, an ɗaure shi, an sa shi a kurkuku, amma an je ba a gan shi ba, kuma ba a san yadda Aka gaishe. Kin ga irin wannan rainin wayo da aka ta ana ta bige nan bige, amma kasa me za a faɗa?
Iri-iri gashi dai, sa hannu.
Alƙali ba da bakin mu ba aka fidda shi, shi kuma shugaban gidan yari, mu ba mu muka fitar ba, mun yi aiki ne akan takarda. Wa ya ba da takarda? Ba wanda ya ba da takarda.
Wa ya rubuto takardar?
Jama'a, jama'a, Babu wanda ke ƙaramin yaro a nan, kowa na da hankalin kanshi.
Babu wanda ya rubuto takarda.
Mun san abin da muke yi. Wannan haka haka ba zai ba. In kuna son a yi sharholiya ne kawai, ku faɗi gaskiya. Eh, ku faɗi gaskiya, ku ce kuna son sharholiya. Amma bai yiwuwa ana ɗaure ma ƙarya gindi a da kuma ana cewa wai ba a so, ba mu so.
Gaskiya mu muke ɓata al'ummarmu da kanmu.
ba mu so. Yanzu kin gani wannan abun inda ya faro, ba wanda ya tunanin zai kai inda ya kai.
Ƙwarai.
Ba wanda ya tunanin haka. To, in aka koma akan maganganun da aka yi ta yi, gwamnati, shehin malami, 'yan TikTok da munan gabaki ɗaya. Mu dawo mu gaya ma kanmu gaskiya kuma mu karɓi gaskiya, ba wanda bai kuskure. Kowane ɗan adam ajizi ne.
Ƙwarai.
Muna faɗin haka a bakinmu ko da yaushe. To sai mun karɓi haka fa a aikace. Sai mun karɓi haka a aikace. Shi shehin malami wanda ya yi murabus, dole ne kowane ne shi ya ji zahi abin da aka yi masa.
Ƙwarai.
Ya yi ƙoƙari, ya sa dukiyar shi, ya sa ƙarfin shi, ya fafata.
Ƙwarai, da jinin shi da ƙarfin shi da kuɗin shi da lokacin shi.
Ya je Da lokacin shi. Ya je, in ma kika saurari audio, irin bayanan da ya, matakan da ya ɗauka. Ke har fa ƙasar Singapore, har Lagos fa sai da suka yi bincike akan TikTok da waye kafin fa a yi wannan kame da aka yi. To wannan ƙaramin aiki ne? Ba ƙaramin aiki ba ne. Duk dai saboda dai a ga cewa an ɗauki aiki daidai, ba a sami a kuskure ba, ba a sa son rai a ciki ba.
Daidai kan yadda ya
Sannan malamin ne ya je wannan kamen. Da aka yi wannan kamen, sannan aka zo kawai wai a ce wai ba a ga wanda aka kama ba, ya ɓace. Ni ko ya zama tsuntsu, ko tsuntsu ne, ai dole zai bi.
Dole akwai inda ya bi.
Sai da in ya zama iska ne. Eh, wannan ya zama iska, ya bi iska ya ɓace, ba a ga inda yarinya ta yi ba. Eh, ka gani wannan akwai abu, dole malamin nan ran shi ya sosu. Eh, sannan ita gwamnati da ta zo ta yi magana, ta yi jawabai da kuma ta yabi aikin malami, ta yabi aikin ma'aikatar. Can kuma sai ta faɗi wasu abubuwa da ke kurakurai. Da ta faɗi kurakurai kuma an ka zo aka yi ta yayata abun, abun ya taɓa malami, bai ji daɗi ba, ya yi murabus. Amma da za mu koma fa, ba za a rasa kurakuran nan ba. Saboda mi? Mu 'yan adam ne, dole akwai kurakurai. A cikin aiki dole akwai kurakurai. Shi ma ai malam ya taɓa faɗa. Ya ce ko da ma ya jawabin shi na murabus, ya ce inda suka yi kuskure Allah ya yafe musu, inda suka yi daidai kuma Allah ya biya su aikin da suka yi. So wanda ke nuna cewa akwai kowane ɗan adam na da kuskure.
Ƙwarai.
To da mu 'yan cikin gari, da ita gwamnati, da shi malami abin da sha, da ma'aikatan Hisba ɗin, 'yan TikTok, kowa da kowa, duk mu 'yan adam ne, ajizai ne, kuma muna kuskure. Kowa ya zauna ya gaya mashi kanshi gaskiya. Ina ne na yi ba daidai ba? Shi kuskure fa ba laifi ba ne. Mutum dama ba a halicce shi ya zama perfect ba. Dole, no human is perfect. Akwai inda duk yadda kyan abin da kake aiwatarwa, akwai inda za ka yi kuskure. To sai a duba ina ne aka ɗan yi tuntuɓe. Daman tuntuɓen akasari in kana aiki mai kyau da zuciya ɗaya, tuntuɓen bai da yawa. Za ka gan shi kaɗan ne. Aikin da kake na alheri ya yi yawa. To sai a duba ina ne tuntuɓen yake, a ɗan gyara, ka karɓa cikin zuciyarka da gaske. Eh, nan akwai ɗan tuntuɓe, bari a gyara. Gwamnati ma su ma su duba. Kowa ya zauna dubi ina yake da tuntuɓe ya gyara. Da haka ai za mu samu maslaha ko?
Ƙwarai kuwa.
Kuma Allah ma zai riƙa yafe muna. Mu dibi lamuran da muke. Amma gaskiya, magana gaskiya, arewa akwai gyara. Akasarin mu muna da yallaɓai dichotomy. Shugabannin mu ba kullum son suke su ne. Kullum su ne kawai ake jin sunansu. Shi yasa ba a son a taimaki kowa, ba a son a gina. In dai kika wuce hargo wannan na siyasa, a zo ranka ya daɗewa ne, to ba sa son ka tashi daga wurin nan. Amma fa ina gaya muku ko da yaushe, idan ritaya ba ta yi maka ritaya ba, lokaci zai maka ritaya. In lokaci bai maka ritaya ba, tsufa zai maka ritaya. In tsufa bai maka ritaya ba, mutuwa za ta yi maka ritaya. Ritaya ita kanta za ta gaji da kai, ta watsar da kai. Saboda haka ko ka gina mutane ko ka gina mutane, wallahi sai sunanka ya dushe wata rana. Kuma za ka wayi gari a lokacin da ka koma cikin gado kana tari, an aje maka ɗan abun fifita, An aje maka 'yan ruwan shayi, ba ka ma iya bambanta fura da kunu. A lokacin za ka ga bambancin wanda ya gina mutane da wanda bai gina, da kai da baka gina mutane ba. Sai ka ga wannan gibi. So tun yanzu an riga kan an yi kuskure kuma an samu matsala a arewa wallahi. Amma shi gyara ana iya yin shi ko da yaushe. Ka aje abun nan da ke kanka, kullum sai an ce wani ne, wani ne, wani ne, ka gina mutane. Kun ga Baba Tinubu, gina mutane shi ya kawo shi wanga matsayi da yake a yau. Kowa ya san ɗan siyasa ne mai gina mutane. Ga yaran shi nan, yaron shi har vice president yayi. Su Osinbajo, su waye, ministocin nan duka yaran shi. Me yasa ku ba ku iya ƙoƙari a yi haka? Sai dai kullum ku sunayen ku. To dole ne fa mu tashi mu yi gyara a arewa nan in muna son gaskiya mutanen mu su dawo kan daidai. Magana gaskiya kenan. To jama'a, kada ku shagala dai. Daily Life Issues ne with Amina and Adama a taken maudu'in nan namu yau mai taken 'yan TikTok a arewacin Najeriya. Jama'a, Allah ya sa mu dibi kurakuranmu kuma mu gyara don ci gaban arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Malama Adama, me zaki ce?
To, haka dai muka kawo ƙarshe ko wannan abin namu. So darussan da muka yi ƙoƙari muka abin nan, issues ɗin da muka yi pinpointing. To jama'a, don Allah sai mu haɗa kai mu gyara, mu daina ƙara ma, menene ake cewa, mu daina taya ɓera ɓari. Yawwa. To, ni dai har kullum kun san ina kira, program ɗin nan namu program ne mai amfani. Idan kuka kalla, kuka yi sharing, zai kai ga sharing shi ke sa abin nan darussan su kai ga waɗanda ya kamata su saurare su har a samu gyara su yi amfani da shi har a kai ga cin gajiyar waɗannan matsalolin. Don haka a yi daure, ko so kuke sai mun fara rawa ne kafin ku zo ku yi subscribing ɗin nan, subscribing ake cewa ko subscription? Kar ku bari sai mun fara, ku je ku yi subscribing. Ko ku yi subscribing ko in fara rawa in cire hijabi. Yawwa. To, kila sai mun fara rawa.
Eh, ke ma ki samu 1 million, 2 million.
To jama'a, haka dai muka kawo ƙarshen shirin. Sai ku garzaya abin nan YouTube ɗinmu, Facebook da Instagram, ku yi liking, ku yi subscribing, ku yi sharing, ku yi sharing, ku yi sharing don ya kai ga waɗanda suke da buƙatar amfani da waɗannan nasihohin namu saboda a samu gyara cikin al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A huta lafiya.
Rayuwa ta yau da kullum domin inganta rayuwa ta matasa. Rayuwa ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma. Rayuwa ta yau da kullum domin kula da martabar mu. Rayuwa ta yau da kullum matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Rayuwa ta yau da kullum martabar mu ta yi dawowa. Rayuwa ta yau da kullum. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.